Da yarda Allah ta ba ta zaɓen APC ba karo na biyu, an kai karo na uku, da yarda Allah za su zaɓen jami'a ta da yarda Allah. Alhamdulillah, Malam Faruku, kuma yadda ka sani an ce lokaci ya kama na fara zaɓen shugaban ƙasa da MS tarayya na jam'iyyu duka ba ɗaya. To dama shi ɗan adam kullum shi shirya yake, bai shirya haran da bar duniya. Tun da shigo duniya shiri haka haka kare ba haka ba shiri. Amma abin da Allah baka iko cin naka fahimta, za ka shiri baki abin da Allah ya tafance ka, wanda haka yi da wanda haka ya sa wani shi saboda kai da wanda wani ke ba ma don ka sani ba. Don haka bisa ga tsarin jam'iyya da yake tun da tun watanni masu yawa mun san da wanga rana ta tahe, wanga lokaci yana tahe, duk abin da ya kwata a yi tanada na irin shirin yekuwar zaɓe, zagaye, ziyartar mutane da kafofi kofi na jama'a, jinsi daban-daban na jama'a, a ba su baya, a jawo hankalinsu ga abin da bakila su a cikin duhu gare su don su fahimci abin inda an ka gaba bisa ga inda an ka hito. Kullum kuma na ce maka da adam kamanta yake, Allah da ke daidai. Yau kana ganin kai ka shirya, ka shirya, yau ka shirya mai mazuwa ina ya bane zai shi shi kasa gaba ɗaya. To in ka san Sokoto, ka san Kano, in ka san Kano, ka san Enugu ko Port Harcourt, kowa ana nan, amma kowa na yana bakin shi. Can suna yi can level na jiha, level na zone ana yi, level na region, level na ƙasa gaba ɗaya ana yi. Kowa yana baki ne abin da ya fahimta wanda ka iya yiwa domin jama'a su samu fahimta mai kyau don a yi zaɓe cikin nasara kuma cikin kwanciyar hankali. To ai shi kace yan adawa, ai shi mai adawa har bai taɓa ganin wanda ke adawa ya kuma daidai ba. Mai adawa kusa laka ya ce ai ba kai ruku ko sai ka zuwa da kyau, duk abin da kai sai ya ga ku daga shi mai adawa. Don shi mai adawa ne sai son ya gwada cewa ka kasa domin shi samu dama shi mai gurbin ka. Faruku, ni ta gunta ta fahimta gur hali ana guru ana abin da kamata, abin da Allah ba iko aka manta ayi wanda ka yi wa wanda wani muku ana kan shiri, wani ana shirin fara, wanda ba fara ba. Ba mutum in kace da ka kula da dole kula da adawa, in suka mai kyau sai ka dare ta ka gyara, in suka ta shirme kuma jama'a ko jama'a mutane ka sun shirme ta shirme ta sai su ki kula da shi. Don haka ba ka hana adawa inda kace ka siyasa. In kuma kana adawa to kar ka shiga siyasa. Wal ba duka ta kowane fanni ba. Ita gwamnati ma ko shi gwamnati ta yi policy ko ina zai gyara wani, zai ɓanna ma wani. Ba policy guda na gwamnati ta yi zai yawa kowa da kowa daidai. Misali, yanzu gwamnati ta ce a je garin ku na Yabo a gina jami'a. To duk ɓangaren wani talakawan da an ka gonakinsu da hilayensu an ka ba su an musu lahi ba daidai ba. Wanda so a yi ta gabas an kai ta yamma sun an musu lahi. Wanda so a yi ta kudu an kai ta arewa sun an musu lahi. Kullum tsarin gwamnati yana da wannan ƙalubale kuma ba wanda ka yi sai da shi. In dai gwamnati project ba ta yi ne sama ko sai ƙasa ko in ta taɓa ko ƙasar ko taunata shi ko ta ƙasa ta shi dan wani masoyi ne duk ka musu lahi. To kullum tsarin gwamnati haka yake. Amma ina da wanda ya san wanda ya faɗi gaskiya, tattalin arziki wanda kuɗin da aka samu a halin shiga aka samu yanzu kuma irin gwamnati kuɗin da farin ga tura ma jihohi a hannu da ƙananan hukumi. To da ana inda kowane gwamnati zai kama da irin mu da muke misali a Sokoto. To gaskiya da ba mutane su koce wani akwai wani matsuwa matsuwa kamar yadda ya kamata ba. Ana kai ba ka yi wa kowa da kace kowa ce lalle an daidai. Amma ana kamanta misali yanzu sai da buhun gero ya kai nawa? Kasa naira 100,000 ko? Ya dawo yanzu 30,000. Ga Najeriya duk abin ya sama bai dawowa. Dala sai ta kai wajen naira 1,900, ta dawo 1,300 da wani abu.
Har duk abubuwa ne na tace wanda ake ana it means yana gota ake kuma ana yi abin ana kamanta abin da ya kamata. Duk ɓangaren daban da haka yake ana ta yi abubuwa sun faru ba ɗaya na ba, don haka ba ɗaya ake za a gyara su ba. Kuma ba ta gwamnati ta su ba, ba ta ita ba da ka taya su ba. Gwamnati ci gaba ne. Kana gada matsaloli, kai kuma za a gada wasu matsaloli naka. Ai gwargwado ana kai Faruku, illa kamar da kace masu hasada masu adawa suna ta ya ruɗa abin da ai an kawar campaign za su samu bayani ko ina za a bayan lalla kuma da Allah jama'a za su fahimta. Domin yanzu ana masu kuma suna ta kai da kawo, suna ta rubutu kala kala, suna su yi na adawa na hasada. In ka buge mutum ba kuma bai bai kuka. Dan ka su an ba da su dan jebe nasu suka ji. Amma da zaran campaign an fara iya kuwa kai tsaye daga garin kowa zai san matsayi ne. Jama'a za su gane, kuma za su gane cewa wancan propaganda ta ƙarya ce, ta kurin neman abin da ba su aje ba ne. Da yarda Allah ta ba za ta ci zaɓen APC ba karo na biyu, an kai karo na uku, da yarda Allah za su zaɓen jami'a ta da yarda Allah. Na iman da in lokaci ya yi wani akwar wannan ya kot lokaci kaɗan mutane za su gane inda alƙibla kuma za su koma gare ta. Har yanzu gaskiya suna mun da mutane ta wannan tiyata mu illa mutane kila masu batun magana na ta kuma ɗauka kuma masu kwaɗi na gaskiya. Abin da nika so faru, kai Sokoto, kana zaune a Sokoto. Shin abin da aka yi tsaro Sokoto ka gani ka san shi ko sun da kai makil jama'a ne, kana gani ko ba gani abubuwan da aka yi? Faɗe faɗe ko aje ka. Kana gani ko? Ana duk abin da muhimmin abin ana kai kuma ba a bari ba. Kuma ba za a bari Allah sai wani abu da tarihi in Allah yadda. Sannan kuma son ga magana son ku haji abu a zan magana ta gaskiya ta basira. Shin rashin tsaron ga shin zamanin gwamnati APC ya fara? Ko zamanin Buhari ya fara? Ko zamanin wata ya fara? Wanda abubuwan sun wata hannu lokaci mai tsawo. Ma sai a to ana ganin kuma duk wanda ya mulki zai ce zai maganin su. Mai baki ne Jonathan ya yi ya kare nashi bai ce ba ya Boko Haram sauran abubuwa ba sun. Buhari ya zo abin shi shekara 8 ba abin da bai amma da yadda Allah mu Allah wa iko sun muka yi Allah da ba ta da aka karo shekaru 8 da wannan da duk wani abu ce masu yuti ma Boko Haram ko banditry Allah so sai zai tarihin Allah yadda.
RFI.